بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Laraba, 12 kenan ko 13? Eh? 13, a 13 ne ko? 13 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1447, kuma ya kama rana ta 2 kenan ko ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi na Matn Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam. Sai dai kamar kullum, idan bukatuwa ta zo, abin da muke tsananin buƙatar shi na sharhi, to za mu duba cikin Taysirul Allam na Abdullahi Bassam. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfana da abin da za mu karanta. Allah ya sa ya zama hanyar tsira gare mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisu sabi' wal khamsuna ba'da 300, hadisi na 357. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna Allaha yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Umar ɗan Khattab ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lallai Allah ya hana ku yin rantsuwa da iyayenku. Ka ce na rantse da babana ko na rantse da kakana, an gane da kyau? Ko ka ce kwaran kwatsa ko ka ce tarnatsa, duka wannan ba haramun ne a musulunci. Ya hana mutum ya rantse da iyayen shi. Waɗansu ma saboda haka da kabarin babana, duka akwai ba. Wani ya rantse da kabarin maman shi, wani ya rantse da kabarin shehun shi. To ba wai da kabarin ba, ko da wannan ɗin ka rantse, shirka ka yi. Allah madaukakin sarki ya hana mutum yi zai rantsuwa ya rantse da iyayensa, ko mutum ya ce ya rantse da annabi, an gane ko? Duka wannan manzo Allah ya hana. Wali Muslimin, hadisin Muslim: faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Hadisin Muslim kuma manzo Allah cewa yayi faman kana halifan, duk wanda ya zama zai yi rantsuwa, duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa, falyahlif billah, to ya rantsi da Allah ne. In dai dole zaka yi rantsuwa, da ya kamata da zaka rantsi? Da Allah zaka rantsi. Aw liyasmut, ko mutum ya shiru. In ka tashi rantsuwa, ko ka rantsi da Allah ko ka yi shiru. Ba a rantsuwa da wani Allah, sawa'un wannan wani ko da mahaifinka ne, ko da mahaifiyarka ce, ko da kakanka ne kai, ko da wannan mutumin manzon Allah ne, ba za ka yi rantsuwa da shi ba. In dai za ka rantsi da Allah kaɗai za ka rantsi. Wata rana muna zaune a nan, sai wani ya rantse da annabi. Malam Isa, muna cikin shago ne Malam Isa, muna zaune, sai Malam Isa ke ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai aka yi, malam, ka ji abin da suke cewa? Nace na ji mana. Yana rantsuwa da annabi fa. Nace to ya za a yi? Tun da matsala ce ta karatu, kuma galibi mutanen ba san komai na addini ba. Sai shi sai musu gyara ga nan. Sai ya mutu, sai ce, "Malam, ai ba rantsuwa da annabi ai. In za ka yi rantsuwa, annabi ya ce ne, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa, to ya rantse da Allah ne ko ya shiru.
Da wuri baki sai ce wallahi ko da masoyin annabi ba ka rantsi rantsuwan ta yi. Sai ya a sai ba a gani wai ko da masoyin annabi ma ka rantsi to rantsuwan ta yi. Shi kuma annabin ne ya ce maka faman kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa to ya rantsi da Allah ne ko ya shiru. Ina fata an gane da kyau. Saboda ba daidai ba ne mutum ya zo rantsuwa ya rantsi da wani Allah. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qala Umar, Umar ya ce fa wallahi na rantsi da Allah ma halabtu biha, ban sake rantsuwa da wani Allah ba, ban sake rantsuwa da iyaye ba, mun sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an zalik, tun lokacin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hani akan wannan. Kaga wuri zakiran wala athiran, wato da gangar ko da mantuwa, tun da manzon Allah sallama ya hana, wallahi ban sake rantsuwa da wani Allah bai ji Umar dan Kadda. Idan mun sahabi zai ji manzon Allah sallama ya ce inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, lalle Allah ya hana ku ku rantsi da iyayenku. Tun daga nace ban sake rantsuwa da mahaifina ko wani Allah ba tun da na ji, ko da gangar ko da mantuwa, saboda abin ya riga shiga cikin ina, cikin zuciya. To ya kake ganin kai? Eh, ka zo ka tashi rantsuwa ka rantsi da wani Allah, wallahi kul wannan ba daidai ba ne. In an tashi rantsuwa da Allah madaukakin sarki yake rantsewa. Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Sannan shi karan kanshi yawan rantsuwan, an gane da kyau, ba yi da fa'ida in ba ya zama dole ba, ko kuma ya zama a inda za ka rantsuwar, rantsuwar tana da fa'ida. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To ƙa'ida ga mafi yawan mutane in ka rantse musu da Allah kana yadda, an gane ko? To ya har yanzu duk inda zamani ya lalace, wallahi da yawan mutane in ka rantse musu da Allah suna yadda da rantsuwanka. Ina fata an gane da kyau. To saboda haka kar ka yadda ka rantse da wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, dan kana rantsuwa da abin da ba abin da yake girman shi ne a cikin zuciyarka. Kana rantsuwa da mene? Abin da ba wanda yake girman shi a cikin zuciyarka, to shine kake rantsewa da shi. Ta an gane da kyau. Wanda ya samu dace. Hadisi na 358, annabi radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala qala Sulaiman ibn Dawud عليه السلام: لأطوفن الليلة على 90 امرأة تلد كل امرأة منهن غلاما يقاتل في سبيل الله. فقيل له: قل إن شاء الله، فلم يقل. فطاف بهن فلم تلد منهن امرأة إلا امرأة واحدة نصف إنسان. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قال إن شاء الله لم يعنف، وكان ذلك دركا لحاجته. قوله فقيل قل إن شاء الله يعني قال له الملك. Wannan hadisi da Abu Hurairah ne, Allah ya kara yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ba da labari wani abu da ya faru ga Annabi Sulaiman bin Dawud alaihi salam. Manzo Allah ce qala Sulaiman bin Dawud, Sulaiman dan Dawud ya faɗa, Allah ya kara masa aminci da shi da mahaifinsa, duk annabawan Allah ne. Yace me? Yace la aqufanna laylata ala 90 imratan, sai na zaga mata guda 90 a cikin daren nan. Ma'ana sai ya kusa a cikin matansa sai ya kusanci guda 90 a cikin dare ɗaya. Mata daidai.
Wannan har ma saboda ƙarfin annabta ne. Eh, saboda ƙarfin annabta.
Matan nan sai ya shiga ɗakunan mata 91 ko ya kusance ta. Mata 90 a dare ɗaya.
Annabi ne yi.
Eh?
Annabi ne.
Laɗufan nan lailata ala 90 imratan, sai na zaga ɗakunan mata guda na 90 a cikin daren nan. 100 ne.
Zai bar 10 kenan.
An ce mata 100 yake da shi. An gane ku? Sai ce taridu kullu imra'atin minhunna gulaman, kuma kowannen su sai ta samu ciki yau. Kowannen sai ta san me? Sai ta samu ciki, kuma za ta haifi yaro namiji. Ya 90 a dare ɗaya. Har an samu sojojin yaƙi ko ba samu ba? An samu kayan da'a.
Yace dukkan su manufar shine yuqatilu fi sabilillah, kowannen su a cikin yaran nan 90 kowa zai yaƙi ne dan ɗaukaka addinin Allah. Kun gane manufar ko? Faqila lahu, sai ya ce masa qul insha Allah, ka ce insha Allah. Fa lam yaqul, sai bai ce insha Allah.
Ya bar shi haka kawai.
Ya bar shi haka kawai saboda ƙarfin ne niyyarsa da azamarsa. Fa tafa bihinna, Annabi Sulaiman sai da ya zagaya matan nan guda 90 a dare ɗaya. Matansa mata nawa? 90 a dare ɗaya. Ya kaji maza?
A ba ai mutanen mu ne kuma kan gari za ga mutane da motoci da kowane ganga.
Allah ya sa mu dace. Falam talid minhunna, sai zama duk cikin su 90 din ba wanda ta aihu, ba wanda ta samu cikin, ba wanda ta samu cikin a wannan daren, illa mar'atan wahida, sai mata ƙwaya ɗaya. Sai mata nawa? Ɗaya, ita kadai ta samu cikin nan. Ita ma da ta tashi haihuwa kuma sai ta haifi nisfa insanin, rabin mutum. Ita ba ta haifi cikakken mutum ba. Kara ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law qala insha Allah lam yahdith, da ya ce insha Allah da ba zai warware rantsuwansa ba, zai kafara ba. Wallahi dukkan su 90 din sai sun ɗauki shi ba ga ba. Da ya ce insha Allah, dukkan su 90 din za a samu cikin adaran, kuma za su haifi 'ya'ya maza, kuma za su yi su yaƙi da ɗaukar addinin Allah. An gane ko? Wa kana zalika darakan li hajatihi. Saboda haka wannan abin da yayi, da ya ce ne riski sanadiyya na ya riski ne abin da ya buri akan waɗannan 'ya'ya da yake so a haifa masa a dare ɗaya, ko in ce ya samu cikin, yake so a samu cikin su a dare ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Me ko fahimta a wannan hadisin? Akwai wanda fahimci wani abu? To kamar me ka fahimta? Me ka gane?
Mustapha ne can zai fara.
Ka gane me nake?
Na fahimci cewa duk abin da za ka yi ƙudiri a zuciyarka na alkhairi, idan ka manta wani abu mutum ke ce maka ce insha Allah, ya kamata ka faɗa.
Haka ne ko ba haka wani ba? Tunda Annabi Sulaiman rantsuwa ya ce la tufanna laylata ala tis'ina imra'atan talidu kullu wahidin minhunna gulaman, ko talidu kullu imra'atin minhunna gulaman yuqatilu fi sabilillah. Kaga rantsuwa ya ce wallahi sai na zaga yau mata na guda 90 sai na zaga su, kuma kowa ta samu ciki, wata ta faɗa namiji. Ina wata an gane, sai aka ce masa kashe shi.
Wannan ni ma na fahimci na.
To.
Wato da'awa tana buƙatan zarata.
Ok, gaskiya ne wannan. Da'awa tana buƙatar ne?
Zarata.
Zarata. Ashe matasa su ne abokan, su ne kayan aikin da'awa.
Na'am.
Matasa su ne Kayan aikin da'awa.
Kayan da.
Kun gane karatun kuwa?
Na'am.
Saboda haka kai matashi ya kamata ya zama kai kana daga cikin kaya ne na da'awa domin a tallata addinin Allah, a ɗauki sunnan manzon Allah a shiga da ita lungu da saƙo, birni da ƙauye. Ina fata an gane da kyau, a yaɗa ta kuma a tsaya akan ta tsayuwar daka. Ina fata an gane da kyau. A'a, idan wanda ke ƙoƙarin yaɗa bid'a ma ya daure da wahala da zuka da zagi da cin mutunci, ya kake gani wanda kuma ke yaɗa sunna? Wa ya fi cancanta ya jajirce wajen ya tabbatar da abin da yake kai da gaskiya?
Mai yaɗa
Da kana yin kai?
Abin da na fahimta, yadda ka kai da kwarin niyya, idan kana so buƙatar ka tafiya, sai ka ce insha Allah.
Yawa, duk inda niyyanka ta kai da ƙwari da kyakkyawan zato da kake wa Allah, ko?
Na'am.
To sai kuma ka ce insha Allah.
Akwai wata gaba rama mai muhimmanci akan wannan abu. Gabar ita ce ba a aihuwan yara ba manufa.
Tayyib, ba ka zaka ce batun anan.
Na'am.
Ba a kusantar mace tun farko Ba manufa.
Ba manufa.
Kun gane da kyau?
In kana son
A tun lokacin da kai za ka kusanta iyalinka, za ku kusanci juna da ke da wata manufa.
Wata manufa. Kawai ka haifi iska.
Kawai don ka biya buƙatar rayuwarka a matsayin ka na ɗan adam ka ji daɗi.
Ba haka ba.
Ba haka ba ne ba. A'a, dan kawai ka sami yaya kowane iri, a'a, ba haka ba. Ina fata an gane da kyau. Ya zama ne manufa ta farko Ya zama domin
Ya ce yana so ya haifi yara ne saboda su yaƙi su ɗaukar ma Allah. Kai ma ya kamata ya zama in za ka kusanci iyalinka, ka kusance su da tunanin cewa kana so yaran su zama kaza ne.
Kaza ne, yawa.
Ina son yara na su zama kaza.
Ya zama manufar ta farko shine domin in kare kaina a matsayin ɗan adam daga faɗawa cikin sha'awa ta zina. Kun gane da kyau? Na biyu kuma domin in samu ƴaƴa zarata mahaddata alƙur'ani maza da mata. Ina fata an gane, domin in samu ƴaƴa waɗanda za su jajirce wajen tallata addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka ka shiga da manufa tun lokacin da ake ƙoƙarin neman yaran. An gane ko? To wannan kuma idan ƴaƴan suka samu, to dama ka same su da me? Da manufa. Sai kuma ka fara bin hanyoyin da za a yi a cibi. Kun gane kuwa?
Amma na gani ko ne kusanci iyalan shi da addu'an da ake yi, ina ganin da yana zuciya mai kyau.
Yayi addu'a dai, amma da wata manufa?
Ai wani fada ba malam. Ai addu'a ba manufa.
Ana
Shi wannan addu'a ba ka so ka haifi shege wannan dan banza, amma ko me abin da kake so zama? Ko?
Ka yi addu'a ne, amma mai manufanka na ka same shi?
Yanzu shi kanshi yaran ma a janibin addini shi kanshi akwai bangarori da yawa. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Akwai bangarori da yawa.
A ina so zan mahaddacin Qur'ani ne, ina so zan malamin hadisi ne, ina so zan malamin fiqh ne, ina so zan malamin aqida ne, ina ba da gane, ina so ya zama soja ne. A gane da kyau, ai wanda zai kare musulunci da al'ummarsa.
Zama likita ne saboda taimaki al'umma.
Al'umma a
Kwarai kuwa. Ko da biyar yana da
To kuma da an haifi yaron sai ka fara bin me hanyar da ya dace. Idan ma da cin Qur'ani, haddan Qur'ani, idan kana so ya zama matakin farko ma da cin Qur'ani, kaga da taso ne sai ka sashi, amma sai ka hada shi da malaman Qur'ani. In malamin hadisi kake so ya zama, sai ka hada shi da malaman hadisi. Ina ba ta an gane. Ko kuma bayan ya kammala Qur'ani, to me kake so ya zama daga nan? Ina ba ta an gane da kyau.
Kana so ya zama soja ko haka za ka tura shi mota ba.
Ƙwarai kuwa. In kuma direba kake so ka haifa, ka ga ta so ne ko sai ka hada shi, sai ka samu wani yaron mota ko wani direba kai, sai ka hada shi ka kawo hanyar Lagos kawai. Eh mana, kawo ba hanyar Lagos kawai nemo abinci. Allah ya shirye da mu. Saboda haka sai a lura duk lokacin da zaka tinkari iyalinka ka san manufa akai.
Shi arma wannan daga cikin kuma abin da yake haifar mu da mutane koma baya a zamantakewa yanzu. Haihuwan yara ba.
Ba manufa, wallahi tallahi shine.
Don wani wallahi inda yaron shi yake kwana, yaro ɗan shekara 12, wallahi bai sani.
Uba mai san da ke kwana ba.
Akwai su zaka ji ana fama da irin wani kes.
Ha, to ai ya ishe ka misali kawai yanzu gobe da safe, duk da ana hutun makaranta, ko da akwai makaranta, ka fita bayan gari ka ga yadda yara suke ƙwallo.
Kwarai kuwa.
Ba arabu ba boko, saboda iyayen suka su ba manufa.
Kwarai kuwa.
Saboda haka ba sa sa arabu ba, ba sa sa boko ba. Saboda haka kuma ba su kai sojin za su koyi sana'a ba. Ina fata an ga dan yaran su iya riƙe kansu ma, kawai sai dai wuni su ta ƙwallo kawai.
Shi kuma yaro in baka za mu ji abin da zai bai za mu maka shi.
Ƙwarai kuwa.
Da gaske ne wannan.
Allah ya shirye da mu. A fa qawluhu, faɗin sa ne ce, fa qila lahu, aka ce masa, qul insha Allah. In Annabi sallallahu alaihi wasallam kace insha Allah fa ya ne ce, qala lahu malak, wani mala'ika ne ya ga masa haka, amma shi kawai ya ji sauti ne an ce masa ne qul insha Allah, kace insha Allah. Kuma sana kuke manzo sallama an taba zuwa an mai fatawa, manzo sallama sai ya ce ku je ku dawo gobe ku karɓi amsar ku. Sai da ce insha Allah ba, sai da aka kwana 15 ba mai wahayi ba.
La ilaha illallah.
Sai suka kama cewa a wada'ahu qaumuhu wa qalahu, wada'ahu rabbuhu wa qalahu, ubangijin sa ya ban kwana da shi ya ƙyale shi. Sai Allah ya ce a'a, wadduha, ina rantsuwa da hantsi, wallaili idza saja, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba ko bai ba ƙyale kai ba. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Daga yanzu kar ka ce gobe zan yi kaza sai ka ce insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. To ya zaka in ya zaka in kamanta Allah ce wa zkur rabbaka idza nasit, ko ka manta daga baya ka tuna baka ce insha Allah ba, ka ambaci ubangijin ka ce insha Allah. Ina fata kun gane da kyau. Da a koya maka ladabi, an gane da kyau, kamar da shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka yi masa. Ya ce insha Allah ba, ka ce kul insha Allah ba, ka face insha Allah, saboda ba wani abin da yake gudana sai Allah madaukakin sarki ya so. Allah ya sa mu dace. A ma'ana wannan hadisin a dunkule, a Sulaiman nabiyyun min anbiya illahi ta'ala, sha Annabi Sulaiman wani annabi ne cikin annabawan Allah madaukakin sarki, ila bani Isra'il, kuma Allah ya aika shi ne zuwa ga bani Isra'il. Wa qad a'abahu Allah min al-mulki, Haƙiƙa Allah ya ba mu Annabi Sulaiman mulki ma lam yu'tihi ahadan, irin mulkin da bai ba wani bayan ƙasa ba. Ko roƙo yayi dama, yace rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ka bani mulkin da ba za ka ƙara ba wani bayana.
In dai mulki da
In dai mulki ne, to Allah ka bani mulkin da daga da kai da ba za ka sake ba wani irin shi ba. Addu'a ne yayi, ni ma kuma da na san zaban nan karɓa zan yi. Ba gane ba, ba daraja ba ce? Ai daraja ce. Wannan darajar ta sa ya zama hatta a majalisarsa ba taɓa yin sarki a duniya da yake da 'yan majalisu irin nashi ba. Akwai tsuntsaye fa, akwai aljanu, akwai mutane, ina ba ta an gane. Sannan shi kuma in yana buƙatar a gina masa gida na gari, kawai zai sa na zinare, zai sa aljanu ne kawai su shiga su ɗibo gwalagwalai a ƙarƙashin teku.
Je yanzu yanzu.
Yanzu yanzu, eh, waɗansu shiga ƙarƙashin teku su ɗibo gwalagwalai, a zo a gina garin gaba ɗaya na gwal. Ina ba ta an gane da kyau. Saboda haka sannan kuma yana magana da mutane, yana magana da aljanu, kuma an aljani ya mai laifi, shi yana kamawa ya ɗaure ya zane, ya zane shi. Ina ba ta an gane da kyau. Shi sa wata rana manzo sallama ana cikin sallah sai ga wani abu wanda ba saba ganin yana yin shi ba. Bayan idan da sallah sai mun sabai suka tani suka ce ya Rasulullah, mun ga kai wani abu a cikin sallah, ba mu saba ganin kana yin haka ba. Sai manzo Allah sallama yake cewa wani shedani ne ya kawo mun hari, a ce mai khinzab. An gane da kyau. Saboda haka shine na kama shi na shaƙe shi, na ci kulle shi, na shaƙe shi har sai da ji har sanyin harshen sa a bayan hannu na zazzago saboda shaƙa. Eh, ya shaƙe shi gam. Ya ce da ba dan addu'an ɗan uwana Annabi Sulaimana ba, da na ɗaure shi a turkin masallaci, yaran majalisa sun wasa da shi da safe. Da ba dan addu'a na ɗan uwana Sulaiman ya yi cewa kada Allah ya ba wani irin wannan mulkin ba, da na ɗaure shi a jikin ginshiƙin masallaci, yaran majalisa da safe sun yi wasa da shi. Ba ta gane. To a taƙaice wannan shine Annabi Sulaiman. Saboda shi duk abin da yake so na zinari da gwalagwalai kawai da sa shaidanu su shiga ruwa su ɗibo. Wani na shayaɗini man yagusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika wa kunna lahum hafizina. Saboda haka duk aikin da yake so, in masallaci yake so a gina, kawai umarni zai bayar. Ku je ku yi da irin gur kaza ko da irin lu'ulu'u kaza ko da irin kaza. In gida yake so, duk abin da ko umarni zai bayar.
Dole kawai su
A ƙwarai kuwa.
Da adalci.
Ƙwarai kuwa, Allah ya sa mu dace.
Kamfani zai ba a sa a kwangila over.
Wa kana min hirsihi, ya kasance daga cikin kwaɗayin Annabi Sulaiman, wa ragabatihi fil khair, da dai kaunansa wajen alkhairi, wa ila'i kalimatillahi, da kuma kaunansa wajen ɗaukaka kalmar Allah, bi jihadi a'da'ihi, ta hanyar wato ainihin yakan abokan gabansa. An aqsama billahi ta'ala, sai ya rantse da Allah madaukakin sarki, an yi jami'a 90 imratan, cewa zai tara da mata 90 a dare ɗaya cikin matayensa, talidu kullu wahidatin minhunna gulama, kowanne daga cikin su kuma za ta haifi ɗa namiji, ya shubbu, zai taso ya ƙarfi, zai taso, zai taso, wa yaqwa, ya ƙarfi, hatta yujahida fi sabilillah, har ya zo ya rinka yin jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. Wa ta ila shawatihi bi hadhihi niyyati salihah, saboda haka ya je ya biya bukatarsa da wannan kyakkyawan niyyar. Kun gane da kyau? Ya tinkari bukatarsa ya biya saboda wannan kyakkyawan niyyar ne. Sauko nan da wannan. An gane ko? Kaga da wata niyya ya je? Bi hadhihi niyya as-salihah. Niyyarsa shine zai kusanci iyalinsa guda 90 a dare ɗaya, amma fatansa shine za a haifi ƴaƴa maza, kowanne za ta samu ciki, za ta haifi ɗa namiji, kuma abin da yake so da wannan zaratan za su yi jihadi ne ɗauka addinin Allah. Da wannan kyakkyawan niyya ya kusanci iyalinsa. To duk lokacin da kai ma za ka kusanci iyalinka da irin wannan kyakkyawan niyya ake so ka kusance su. Ina ba ta an gane da kyau. Kuna ji da kyau? Kuna ji da kyau? To Allah ka ba mu ikon yin haka nan.
Amin.
Litakuna ibarata taqarrubuhu min rabbih, dan ya zama shi kanshi wannan abin da zai yi na kusantar iyali, dan ya zama shi kanshi mabautan Ubangiji ne. Kun gane kuwa? Bayan biyan buƙata zai yi na rayuwarsa, to ko bauta ne nawa? Na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Tabaraka wa ta'ala. Ja'a wathiqan bi rabbih, sai ya zo yana mai amincewa ubangijinsa, yana mai samun cikakken wato ainihin amincewa da natsuwa ga ubangijinsa, mukhlisan fi maqsadihi, sannan yana mai kuma ikilasi a cikin manufarsa. Ma'ana wannan tsantsa ita ce manufarsa, ba wani manufa. Ba dai ya samu 'ya'ya ya kwalliya da su ba, ba dai ya samu 'ya'ya ya alfahari da su ba, a'a, domin waɗannan 'ya'yan su zama jagorori wajen yaɗa addinin Allah. Ina fata an gane. Jaziman fi tahqiqi muradihi, kuma yana mai kullawa a zuciyarsa cewa lallai za a zartar mishi da, za a tabbatar mishi da abin da yake nufi. Fa zahalahu Allahu zalika, sai Allah madaukakin sarki ya lalata wannan niyyar nasa. Ma'ana wannan aikin sai Allah madaukakin sarki ya lalata shi. Wa ansahu an istisna'i bi yaminihi, sai ya mantar da shi game da ya sa istisna'i wajen rantsuwansa, an ya kula insha Allah, sai ya mantar da shi bai ce insha Allah ba. Ina fata an gane da kyau. Wannan shine abin da ya bata masa wannan niyyar nasa, sai Allah madaukakin sarki bai cika masa ba. Ma ta zikiril mulki malik malak lahu dhalik, tare da cewa akwai mala'ika da ya tuna mishi aka ya ce mai kul insha Allah, amma tare da haka saboda ƙarfin niyyarsa da kuma wato jarabawa ta dan adam ya shagaltu bai faɗi insha Allah ba. Fadafa bihinna, sai ko ya zaga matan ba su 90, falam minhum, sai ya zama daga cikin su duka ba wanda ta haihu masa, illa wahidatan, sai mata ɗaya, ja'at bi nisfi insani, ita ma kuma sai ta zo da rabin mutum, sai ta haifi me? Rabin mutum, wani ta yi bari kenan. An gane ko? Ta'adiban min Allah ta'ala, Allah yayi haka ne domin ya mai ladabi, dan ya masa ne ladabi. To shi yasa duk abin da zaka kace insha Allah, dan baka ce insha Allah ba, Allah madaukakin sarki na iya kin hana ka, a yana iya hana ka wannan abin dan ne dan ya ladabtar da kai, kamar yadda yawa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. An gane ko? Duk da matsayin shi yana cikin manzannin Allah, to amma kuma tunda bai ce insha Allah ba, sai Allah madaukakin sarki bai cika masa burinsa ba, tare da cewa manufarsa manufa ce mai kyau, kuma manufa ce ta neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala ka duba ga manufa mai kyau, amma saboda insha Allah ba ka duba.
An jaraba shi, eh, ya kuma ni da kai. Saboda haka insha Allah kawai ba shi ne ba. Wani je kasuwa da kuɗin shaɗi kuɗi zai shiga kasuwa. Wani ina za ka je? Shi zan je kasuwa ne. Ah, yaushe za ka dawo? Shi zan dawo yanzu nan, zan dawo yanzu yanzu zan dawo. Ah, ka ce insha Allah. Shi haɓa idan da kasuwan yana zuwa kasuwa kawai sai yan sani su barke aljihu su kwashe kuɗin, sai ga shi ya dawo. Wani haka dawo? Ce insha Allah. Ha, da ba ka je sai me ce? Wallahi raji zan yi sayayya ne. Ka sai ce a'a, an sace kuɗin insha Allah, an sace kuɗin insha Allah. Eh, Allah ya sa sace kuɗin. An gane ko? Saboda haka in dai zaka yi wani abu, ba zaka yi wani abu da kake sa ran alkhairi ne a wurin da kace ne insha Allah. An gane ko? Saboda kun ga Allah ya rabta da shi wa izzatan li awliyaihi wa asfiyaihi, kuma Allah ya yi haka ne dan ya zama wa'azi ga duk wani masoyin Allah da duk wani zababbe. Kasancewa iyaka zaɓin ka ne shine ka zama annabin Allah ko manzon Allah. To ga annabawan, ga Annabi Sulaiman bai ce insha Allah ba, Allah ya yi ya jarabce shi. An ga da a tunatar da kai duk matsayinka a wurin Allah madaukakin sarki, to in za ka yi wani abu nan gaba ka cewa insha Allah. Wal yarji'ahum ila kamalihim bitta'alluq bihi wa idamati dhikrihi, domin Allah madaukakin sarki ya dawo da su zuwa ga cikansu, cewa cikansu da kamalinsu yana hanyar riko da Allah ne. Dama mai ja musu kamala riko da Allah ne ko? An gane ko? Wa idamati zikrihi, don kuma Allah ya dawamar da su a ce shi Allah koyaushe yana so bawa ya rinka ambaton shi. A koda yaushe ubangijin ka yana so ka zama kana ne kana ambaton shi, kana tsaye ne, kana kwance ne, dare ne, rana ne, ubangijin ka yana so ka rinka ambaton shi. Kuna ji da kyau? Ubangiji ya so ka rinka me? Ka rinka ambaton shi.
Kamar yaran ma.
Har yake cewa wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu. Kada ma ka bi duk wanda zuciyarsa ta gafala ta shagaltu gabarin ambatona, kar ma ka bi shi. Duk mutumin da shi baya ambaton Allah, baya kiran Allah, baya mai da al'amari ga Allah, wannan kar ma ka bi shi a komai. Na fa saboda me? Saboda Allah ya so a rinka yawan me? Yawan ambaton shi. Ina fata an gane, yawan tuna shi a komai zaka kar ka tuna dokan Allah. Eh, komai zaka kar ka tuna me Allah ya ce ai, me Allah yake so ai, Ina fata an gane, yawan subhanallah, yawan alhamdulillah, yawan istighfar, yawan salatin annabi. Ina fata an gane, ki rinka yawan ambaton Allah madaukakin sarki. Haka Allah yake so ka dawama. Wa muraqabatihi, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya so ko da yaushe bawa ya rinka kusantansa. Fi ma ya atuna wa ma yadharuna, cikin abin da mutum zai zo ya aikata da cikin abin da mutum zai bari. In zaka aikata, ka tuna Allah. In zaka bari, ka tuna Allah. Wal ya'lamu nasu anna al'amra lillahi wahda, kuma dan mutane su san cewa al'amari fa gaba ɗaya na Allah ne. An gane? Ba wani wanda yake da sani wajen gudanar da wani al'amari. Gudanar da komai yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wa annahu al-mudabbir al-mutasarrif bil umur, lalle Allah shine al-mudabbir, shine mai jujjuya al'amura, al-mutasarrif shine mai caccanzawa, ya caccanza abu lokacin da yake so, a lokacin da ya ga dama, ya tsara al'amura lokacin da yake so abin ya gudana da kuma yadda yake so abin ya gudana, akan wanda yake so abin ya gudana, kuma haka zai gudana. Shi Allah madaukakin sarki shine al-mudabbir, kuma shine al-mutasarrif. Walaysa li nabiyyin wala malakin wala li malakin wala li ghayrihima musharikatun ma'ahu fi mulkihi wa tasarrufihi subhanahu wa ta'ala, huwa al-qadiru ala kulli shay'in wal mudabbiru li kulli shay. Allah madaukakin sarki ne sanar da kai cewa lallai ba wani wanda yake da sani a cikin gudanin al'amarin Allah, ko da annabi ne, ko da wani mala'ika ne, bai da sani, ballantana wanda matsayin shi bai kai mala'ika ba ko bai kai wani manzo cikin manzannin Allah ba. Ba wanda ke sani akan gudanar da al'amarin Allah sai shi kadai. Saboda duk abin da zaka yi, kamar da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. An gane ko? Wala da gairihi ma, ba wani wanda ke da sani a cikin al'amarin Allah, wani mala'ika ko annabawa, musharikatun ma'ahu, wanda zai tarayya da Allah fi mulkihi, a cikin mulkinsa, wa tasarrufi, da kuma jujjuya al'amuransa. Wa huwa al-qadiru ala kulli shay, Allah shine mai iko akan komai, wal mudabbiru li kulli shay, kuma shine mai jujjuya komai. Falau anna Sulaiman alaihi salam, da a ce annabi Sulaiman, aminci Allah ya tabbata gare shi, istasna fi yaminihi, yayi togaciya a cikin rantsuwansa, bi mashi'ati Allah ta'ala, yayi togacewa da cewa insha Allah ta'ala, la adraka hajatahu, da ya riski bukatansa, wa nala matlubahu, da ya samu abin da yake nema. Walakin Allah qaddara haza, sai dai Allah madaukakin sarki ya kaddara haka ne, li yakuna tashri'an li khalqihi, domin ya zama faɗin insha Allah shari'a ne ga halittunsa. Kun ga yadda don kowa ya san cewa faɗin insha Allah ko shari'a ne.
Tun daga can ma ni jarabce su ba su faɗa ba, balle ni.
To ta an gane ko? Izzatan wa ibratan linnasi ajma'in, dan ya zama wa'azi da kuma ya zama abin lura ga mutane baki ɗayan su. Allah ya sa mu dace. Ma yustafadu min al-hadith, a wannan abin da wannan hadisi ya koyar, annal istisna'a fil yamini, lalle yin istisna'i a cikin rantsuwa, wallahi insha Allah ko insha Allah wallahi, wa huwa qawlul halif, shine maganar mai rantsuwa ya ce insha Allah, nafi'un wa mufidun jiddan. Wannan insha Allah tana da amfani kuma tana da fa'ida ƙwarai da gaske, li tahqiqil matlub, domin tabbatar da abin da mutum yake nema, wa nail marghub, da kuma samun abin da mutum yake kwaɗayi. Fa inna Allah ta'ala nafiza ala kulli shay, domin akan dukkan komai, wa barakatu wa yumnin, sannan ana samun albarka a cikin abun, kuma ana samun wato ainihin daraja. Abu na biyu, annal mustasna la yahnutu fi yaminihi, lalle duk wanda ya sanya yayi wato ya sanya dokaciya a cikin rantsuwarsa, to baya kafara. Duk wanda ya rantsa ce kuma insha Allah, zai kafara? Wallahi insha Allah ba nan je ba.
Ko sai Ba ka.
Sai ka je. Ce to ya ka rantsa, ka ce to ya ce insha Allah kuma, to Allah bai shawo ki.
Wallahi zan tawo wanda gobe safe.
Insha Allah, eh, ko insha Allah wallahi gobe da sabon tafin mai. An gane ko?
Amma idan mutum ya ce insha Allah ba sai
Sai ka a ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wallahi gobe zan je mai Ko haka zai ko kuma mutum.
Sai ka zuwa mai kuwa. Aha. Allah ya samu dace. To kuma akwai ƙarin da kuma malamu. Idza laqahu ala mashi'ati Allah ta'ala, idan ya jingina abun zuwa ga mashi'a ta Allah. Fi hadha hadis, abu ne kuma da ya ce a cikin wannan hadisi ibratun wa idha, akwai abun lura, akwai wazi. Waqa'at li nabiyyin, da ta auku akan wani annabi, min anbiya illahi ta'ala, daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki. Samama fi amrihi, ya dakaki wani al'amarinsa, bila mashi'ati Allah, ba tare da ce insha Allah ba. Falam yashfalahu qurbatun min Allah azza jalla wa ala. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki bai cika masa wannan abin da yake yayi Dan neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ba, an yi haƙiƙa talabahu, ya tabbatar masa da abin da ya nema, illa an yudhakkirahu, sai ya tuna da Allah, fala yansahu, ya zama manta da Allah ba. Fa kaifa bi wani min al-anbiya'i rutuba, ya kake gani wanda darajarsa bai kai matsayin annabawa ba, wa manzila, matsayinsa bai kai matsayin annabawa ba? Idan wanda yake annabi ne an masa wannan jarrabawa, ya kake ganin wanda matsayinsa kuma bai kai matsayin annabawa, bai kai darajarsu ba? Fa subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, min murabbin hakim, daga wato ainihin wanda yake mai rano kuma mai. Allah ya samu dace. Wa hum yujami'una mathalan liyasulu furujahum. Yace kaga misali su annabawa suna yin jima'i ne mathalan, a misali, liyahsinu furujahum, domin su kare farjojinsu. Manufansu ta farko kenan, dan ne dan su kare farjojinsu daga fadawa zina, wa a'yunuhum al haram, domin kuma su kare idanunsu daga kallon haram, wa yuhassinu zawjatihim, don kuma su kare matayensu daga bin maza, aw liyarzuqu auladan salihin, ko kuma domin a azurta su da 'ya'ya na ƙwarai, aw liyahsula kullu hadha, ko kuma duk wa'annan bin Allah da kyau suna kusantar iyalinsu don a haɗa musu dukkan wa'annan abubuwan. Fatakunu al'ada ibada, sai zama al'ada ta yi mai ibada, domin biyan buƙata tsakanin namiji da mace al'ada ne, haka Allah ya halicci dan adam, dole sai sun kusanci juna tsakanin shi da iyalinsa. To kaga al'ada kuma sai ta zama mai ibada. Me yasa ta zama ibada? Bi sababi hadhihi niyyati salihah, saboda wannan niyya ingantacciya, wal maqasidu samiya, da wannan manufa wanda take mai albarka. Amma galibuna ma da shi, amma mafi yawan mutane, amma ghalibun, amma mafi yawan mutane, fa ibadatuhum ka adatihim, to su ibadan su ma suna mai da ita kamar al'ada ne. Wallahi tallahi, ibadan ma suna mai da ita kamar me? Kamar al'ada.
Maimakon al'adar ma mai da
Mai da ibada, eh, to ibadan ma sai su mai da ita al'ada. Kun gani, su annabawa suna mai da al'ada ta zama me? Ibada. To mafi yawan mutane su kuma a yau suna mai da ibadan ma ta zama me? Al'ada. Fa hum ya'tuna al-masajid, ya ce za ga suna zuwa masallaci ne lissalati, domin su yi sallah, jaryan ala al'adati muttaba'a inda musulmi, domin kawai su gudanar da al'adar musulmai. Kun gane da kyau? Saboda al'ada shine musulmi yana sallah. Saboda haka me yasa kake sallah? Don ni musulmi ne. Shikenan. Mafi yawan mutane sallan ma aka suke yin ta. Kun gane ba? Wa laysa li dhikrillahi fi qulubihim maqam, ma'ana ba dan ya je ya ambaci Allah ba ne. Saboda haka shi ambaton Allah bai da gurbi a zuciyar shi ba. Ba ya je ne, an gane, dan ya tuna Allah, ya ambaci Allah, ya yi addu'a, ya yi tasbihi, ya zikiri ba. Na gane ko? Yana zuwa ne don me? Dan al'adar musulmi shine suna me?
Sallah.
To bare ya je Shi ba dan taba ta.
Shi ma dan taba.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ba ne ce wallahi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, ibadan ma ya bari ta ne al'ada. To balle kuma al'adan ya zai ne ita ibada. Allah ya shirye da mu. Yajri Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana gudanar da al'amuransa, wa yuqaddiru, yana kaddara al'amuransa, mithla hadhihi al-umur ala al-kamala min ibadihi. Misali irin waɗannan al'amuran Allah madaukakin sarki na zartar da su akan cikakkun bayinsa. Akan wane? Bayin sauran da suke cikakku. Su waye cikakku a cikin bayin Allah? Su ne annabawa da manzanni. An gane ko? Liyaran nasu anna al'amra lahu wahda, saboda mutane su gane cewa lallai al'amari na Allah ne shi kadai, ba wani manzo da yake da a ciki. Kun gane? Saboda su ma manzannin kenan in ba su ce insha Allah ba, sai Allah ya me? Sai Allah ya jirga su, ya tarbiyantar da su domin ya nuna ma duniya cewa al'amarin fa ba yana hannunsu ba ne. Al'amarin na hannun waye? Na hannun Allah ne shi kadai. Wa annal munfarid bit tadbir, lalle wanda ya kadaita da tsatsara al'amura, wa tasrif, da jujjuya al'amura, wa an laysa lahu musharak, bai da abokin tarayya fi hukumi, a cikin hukuncin sa, wa amrihi, da kuma umarninsa. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wa qad yu'khadhu min al-hadith jawaz al-ikhbar an wuqu'i shay'i bina'un ala dhann. Yace shi a fahimtar sa za a iya ɗauka a cikin wannan hadisin wato halaccin a ba da labari akan aukuwan abu a gina shi akan zato, shi a hukunci akai. An gane da saboda shi Annabi Sulaiman ba akan zato ya ba, yana kyautata zaton Allah ya mishi ne Zai mishi haka. An gane ko? Fa inna hadha al-ikhbar min Sulaiman, lalle wannan ba da labari daga Sulaimana, lam yakun an wahayi, ba wahayi ne daga Allah ba. Kun gane ba wahayi ba ne? Ra'ayin waye? Ra'ayin sai da abin da yake fata. Wa illa, da a ce wahayi ne daga Allah, la wajaba ma akbara bihi, da abin da ya ba da labarin zai faru sai ya faru. Da Allah ne ce mai je kai kaza, ana so a sami ya'ya kaza su yi hijabi, ba dole a samu ba?
Dole ne.
To amma ra'ayin sai da abin da yake fata, kuma sai samu matsala, bai ce sai jarabawa ta biyu baya. Allah ya samu dace. Hadisu tasi warkam suna ba da 300, hadisi na 359, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين صبر بقطع مال بقطع يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. ونزلت: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Yace wani hadisi na Abdullahi dan Mas'ud ne, ya ce manzon Allah ya ce: man halafa ala yamini sabri, duk wanda ya haƙuri ya daure ya rantsi akan wani abin rantsuwa, amma manufansa da wannan rantsuwar alhabsun nafs ko ya daure zuciyarsa, ya haƙuri ya rantsi akan wani abin rantsuwa, amma manufar rantsuwan ya katafi biha malam muslim, shi zai tsoro zai yanko wani ɓangare na dukiyar musulmi, zai zalunce shi. Gane da kyau ko?
Ya ci kuɗi?
Huwa fiha fajirun, kuma shi ya san maɓannaci ne, ya san wannan rantsuwan akan ƙarya yi. Misali, sai ka ce wannan ruwan naka ne, sai in ce haba, ya ka ce ruwanka, ai ruwana ne. Sai ka ce a'a, naka ne. Sai ya ce to a tafi kotu. Idan aje kotu sai ka rantse da Allah cewa wannan ruwan naka ne.
Wannan san ba na ba.
Ko ka san ba naka ba ne.
Ko kuma a rai da masu ya san ba.
Kun ga ya yi haƙuri ko ya ɗaure zuciyarsa, ya yi rantsuwa akan abin da ya san huwa fiha fajir, shi maɓannaci ne akan wannan rantsuwan da yi, ba haƙƙinsa ba ne ba. Manzo Allah ce laqiya Allah, duk wanda ya haka zai gamu da Allah, wa huwa alaihi gadban, Allah na fushi da shi. Kun gane da kyau? To wannan kuma ita ke ce ma yaminul gamus, saboda su malamai sun kasa rantsuwa lokaci zuwa kaso uku. Akwai abin da ake ce ma lagawul yamin, akwai abin da ake ce ma al-gamus, akwai abin da ake ce ma al-hinf ko al-halaf. Ina fata an gane da kyau. Ita al-lagaw ko al-lagiya ita ce Allah ya baya kama ku da laifi akan ta. La yu'akhidukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Ko hadisin Aisha ya ce me ake ce ma lagaw shine eh wallahi, a'a wallahi.
Na'am.
Eh wallahi, a'a wallahi, eh wallahi.
Ta shiga cikin magana.
Eh, kaga ta shigo cikin magana ne, ba wai da manufa wani ake yin ta. Ya dan adam ya riga ya saba da faɗanta haka nan. Ita wannan ba komai. An gane da ke, sai ake ce malagiya kenan.
Har amma dai sai ka zo wallahi kuwa.
Wai wallahi kuwa, eh. Gida lafiya ko kace wallahi lafiya ne, bayan kuma gida ko ba ne lafiya.
Ciwo. Wani ana ga araba.
An gane ko? So kaga wanda take ce malagiya, Allah ba zai kawo mutane da wannan rantsuwan ba.
Kuma ka gama lafiya.
Ko ka hango misali ka ce a wallahi wancan malamin aran man.
Yana zuwa kawai sai gashi.
Yana zuwa kawai sai ga ashe Malam Musa ne. Na ita ma wannan ashe ta lagiya ne. So lokacin da ya yantsi hakikanin abin da yake da yaƙina kan shi malam Aminu. Da ya zo kuma sai bai yi kilafu sabanin haka ne.
Ko kuma aran ma ka shiga nan. Aran ma nan, eh wallahi na Ashe ka fito ka tafi ba ka fito ka ba.
Wallahi na ciki.
Ana ne kawai sai ga baka.
An gane ke saboda ai kai ka ga shiga da lokacin da kai rantsuwar da gaske ka tabbatar na ciki. Fara an ce mutane ne lafiya. Sannan akwai abin da ake cewa alhilf ko alhalaf, shine ka rantsi ka ce wallahi tallahi ba zan baka ba. Rantsuwan ta riga ta kai na ta kai zuci, wallahi tallahi ba zan baka ba. To sai kuma daga baya ka ga fa bashi kuma ya fa alheri, sai ka bashi, sai ka yi kafara. Wallahi tallahi in ya dawo sai na mai shegen duka. Ina yi kyau kafin ya dawo kuma ka huce.
Sai na dama.
Ka fasa.
Ka fasa. An gane ko? To wannan ita ake ce ma alhirf, ma'ana ka kulla da zuwa walakin yu'aqidukum bima aqadtumul ayman ko walakin yu'aqidukum bima kasabat qulubukum. Ita wannan zuciya ta riga ta gamsu cewa sai ta yi. To wannan sai an yi kafara kenan. An gane? To akwai kuma algamus.
Alati tagmitu sahibuha fi nar, wanda ita kuma ba a kafara, amma kuma sai ta nutsar da mijinta a cikin wuta. Ita ne irin wannan mutum ya rantsi akan abin da ya san ƙarya ne, shi ba kafara bai ba, laifin shi ba kafin kafara shi. To kafara ne, shi ya san abin da ya rantsi akan ƙarya ne. Allah ya shirye da mu. Eh, shi ke sai bari kawai kafarin shi. Wa nazarin sai wannan aya ta sauka, innal ladzina
A lokacin da kai wannan rantsuwan hakikanin za ka aikata wani abu, sai ka ce insha Allah.
To shikenan, ka kuɓuta kenan.
Ka huta.
A gani da kyau.
Wallahi sai na ma da isa ka dogo dukan ya insha Allah.
Wallahi shikenan, kuma ka ce wallahi tallahi sai na mai bulala 100.
Insha Allah.
Ko sai ka ce insha Allah ba, sai ka fara, sai ka wuce, sai ka samu tsintsiya mai ƙwaya 100.
Kama
ka maka mutu eh.
Bula din ta
Allah ina sai wannan ayatu suka innal ladina yashtaruna bi ahdillahi, lalle waɗanda suke sai da rantsuwoyi, suke sai da alƙawuran su, wa aymanihim, da rantsuwoyin su, samanan kalila, da kuɗi dan kaɗan. Sai Allah ce kaga ba su wannan ɗabi'an, ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, su waɗanda ba su da rabo a lahira kwata kwata. Duk masu irin wannan rantsuwan, ka zo ka rantsi akan ƙarya, ka san ƙarya ne, saboda kawai ka samu abin duniya, saboda ka kuɓutar da oganka, saboda ka gasgata mai gidanka, ka san ƙarya ne, saboda ka gasgata oganka, ka rantsi akan abin da ka san ƙarya ne. Allah ce waɗannan masu wannan ɗabi'an, ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan kwata kwata ba su da rabo a lahira kwata kwata.
Ake media ke.
Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai magana da su ba. Wala yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah, Allah ba zai kalle su ran tashin kiyama. Wa lahum azabun alim, kuma zai musu azaba mai radadi. Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu. Al hadisu 60 ba'da 300, hadisi na 60 bayan 300. An al-Ash'ab bin Qais qala kana bayni wa bayna rajulin khusumatun fi bi'ri فاقتصمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شاهدك أو يمينه؟ قلت: إذن يحلف ولا يبالي. فقال صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. Wannan hadisi na Ash'ab bin Qais yace tsakanina da wani mutum akwai wata husuma akan wata rijiya. Muna wata husuma akan me? Akan rijiya. Faqtasamna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai muka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan ya mana hukunci. Na ce rijiya ta ce, shi ma ce ta sace. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce masa: shahidaka, kawo shaida akan cewa taka ce, aw yaminu, ko kuma shi ya rantsi akan cewa tashi ce. Na ba ta gane da ke. Ha kullu sai ya ce, inji Ash'as bin Qais, yace in idan ya halifu wala yubali, in dai zai rantsi ne da mu ba, bismillah, ya rantsi ne ya hakura, ni ban da shaida, amma shi zai rantsi din, to bismillah mana. Kun gane da kyau? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce: man halafa ala yamini sabri, duk wanda zai yi haƙuri ya ɗaure zuciyarsa ya rantsuwa akan wani al'amari, kuma ya rantsan ya qata'i biha malam ri'in muslim, domin ya yanko ko ya gutsuro wani ɓangare na dukiyar mutum musulmi, huwa fiha fajir, kuma ya san ɓanna yake, ya san ƙarya ƙarya ne ba tashi bace ba, to duk wanda ya haka, laqiya Allah wa huwa alaihi gadbanun, zai haɗu da Allah, Allah na fushi da shi. Na'am.
Da lafiya hankali ba za a rage.
Allah ya shirye da mu. Ashe idan ya zama ko kes ne zo gaban alƙali, kafin ya hukunci aka sami irin wannan matsayin, sai musu wazi.
Ai kuwa.
Dan wanda zai rantse Ya san fara da zai yake cikin zai rantse.
Ya san halin. Wani sai ya haƙura ce wallahi ba zan rantsa ba.
Ba zan rantsan ba.
Amma bari kawai.
Ba da shi ka kai ba ka rantse, to ba naka ba ne kenan. Kaga shikenan. Allah ya shirye da mu.
Shi ne wannan. Wannan yana faruwa. Ko mutane yaran ma idan aka musu aka jawo hankali suke wannan, wallahi wani yana karya.
A ƙwarai kuwa.
Wai idan mutum ya hau ba a ce za ka rantse. Da
Akwai hadisi guda ɗaya za mu karasa shi a cikin babun nan. الحديث الهادي والستون بعد 300 عن ثابت بن ضحاك الأنصاري رضي الله عنه أنه بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين بملة غير الإسلام كاذبا متعمدا فهو كما قال، ومن قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامة، وليس على رجل نذر فيما لا يملك. وفي رواية: ولعن المؤمن كقتله. وفي رواية: ومن ادعى دعوى كاذبة ليتكثر بها لم يزده الله إلا قلة. صلى الله عليه وسلم. Manzo sallama yake cewa shi Thabit dan Dhahak ya ce lallai shi yayi wa manzo sallama mubayi'a a ƙarƙashin itaciya, yana cikin wanda suka yi wa annabi mubayi'a a lokacin. Yace manzo sallama ya ce: man halafa ala yamini, duk wanda ya rantsuwa bi millatin akan wani da wani addini gairin Islam, wanda addinin nan ba na musulunci ba, kaziban, yana mai ƙarya, fa huwa muta'ammidan, da gangar, huwa kama qala, to shi zai tabbata kamar yadda ya faɗa. Wa man qatala nafsahu bi shay'in, duk wanda ya kashe kansa da wani abu, da wuƙa ne ya kashe kansa, guba ya sha ya kashe kansa, a'a ya faɗo a ƙasa daga dutse ya ce gare muke huta, a'a ya rataye kansa ne, to irin wannan yadda ya bai kashe kan nasa, uzziba bihi yawmal qiyama, da wannan abin za a azabtar da shi a ran tashin kiyama. Ina fata an gane da kyau. Kan bai faɗa wani hadisi ko ya ce man tahassa summan, duk wanda ya kwankwaɗi guba, fa qatala nafsahu, sai ya kashe kansa, fa huwa fi nari jahannam, to shi yana cikin wutan jahannama, ya tahassahu, yana kwankwaɗan shi har abada a cikin jahannama, guba zai ta kwankwada ku. An gane? Wa man qatala nafsahu bi hadida, ci duk wanda ya kashe kansa da wuka, ya ja'u biha fi batnihi, ya darbata a cikin sa, ya yanka ta, ya yanka cikin, fa huwa fi nari jahannam, shi ba yana cikin wutan jahannama, ya ja'u biha fi batnihi, yana yanka wukan a cikin cikinsa, khalidan muqallidan fiha abada, haka zai dawoma. Wa man taradda min jabalin, wanda ya je gangaro daga dutse, faqatala sosai ya kashe kansa, huwa fi nari jahannam, shi ba yana cikin wutan jahannama, taradda fiha, yana gangarawa a cikin wutan nan, khalidan mukallidan fiha abadan, dawama zai aka shi ma. An gane da kyau? Yana fadowa daga saman dutse a cikin wuta, haka zai dawama. Ashe kaga shi musulmi yana runguman kaddara ne, in ya shiga cikin jarabawa ba kashe kansa yake yi ba. An gane ko? Shi yasa kaga duk wanda kaga an ce ya kashe kanshi, wallahi za ka samu ba musulmi ba ne. Musulmi mai imani ba zai kashe kansa ba, zai yi haƙuri da kaddaran da ya samu kanshi a rayuwa, saboda ita rayuwa cike take da jarabawa. Saboda haka duk abin da ya same ka kai daga Allah, to zai kashe kanka kuma. Eh,
Wani ko Allah sai ya kada
in ka haƙuri ma Allah zai kashe ka da kanshi, shi Allah ba ruwan shi, sai ya kashe kowa ba ka ba. Eh, saboda ka karkaje. Shi yasa duk mutumin da yake tuna abin da ya wuce, to ba zai zauna lafiya ba. Duk mai tuna ne abin da ya wuce na asara, abin da ya wuce mashi ba zai dawo ba ne. To duk kada dan kana tuna abin da ba zai dawo ba, wallahi jinin in kana hawan ruwa ma sai ka, in ana hawan ruwa ma sai kai ka shagalta da al'amarin ka ne yau kawai, gobe ka bar ma Allah, jiya kuma ta riga ta wuce, abin da ya faru ba zai dawo ba. An gane ko? Sai ka rungumi kaddarar ka. Allah ya shirye da mu. Walaysa ala rajulin nadrun fi ma la yamliku, sannan dan adam bai da wani alwashi a cikin abin da bai mallaka ba. Duk abin da ba naka ba ne, baka mallake shi ba, ba ka yin alwashi a cikin sa. An gane ko? Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wala anul mu'mini ka qatlihi. Kaga tsinewa mu'mini kaman kashe shi ne laifin a musulunci. Ku zaura ku ta zagin masu imani ko kun san laifin ku, hukuncin ku a musulunci kaman kun kashe shi da rai. Tsinewa mai imani ba laifin ku a wurin Allah kaman ka kashe, kaman ka kisan kai, kaman ka kashe shi. In ya maka laifi ka same shi wani kamar nasiha, in baka iya ka samu wanda ke da iko da shi ba su mai nasiha. Me sai ka je ka ci mutuncin shi, ka yi ta tsine masa albarka.
Ko shugaba ya ciki.
An gane ko? In dai mumuni ne ba. Wa fi riwaya, cikin wata riwaya, wa man idda'a da'wa kadhiba, Duk wanda ya da'awa ta ƙarya, duk wanda ya je ƙirƙiri ƙarya, liyatakaffara biha, saboda ya samu yawan dukiya, irin da 'yan siyasar mu suke yi, ko ya je ma wani ƙarya, ya je ma wani sharri, ai wani ya ci mutuncinka, ai wani baya tare da kai, kawai saboda ya samu kuɗi. Liyatakaffara biha, dan kawai ya samu dukiya mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yazidhu Allahu illa qilla, ba abin da Allah zai kara masa sai karanci, ba abin da Allah zai kara mai sai karanci. Za ka gashi a zahiri yana samu, amma wallahi kwanci hankali babu. Kar ka yadda a ce sai ka ma wani sharri zaka ci abinci. Kar ka yadda a ce sai ka ma wani ƙarya zaka rayu. Kar ka yadda a ce sai ka ɓata wani sannan kai zaka inganta. Kar ka fara. Saboda a ƙarƙashin wannan shawara ta ga 'yan siyasa, idan kana da gwani, ka wasa gwaninka kawai, ka faɗa alherin shi, amma kar ka yadda ka soki ko ka aibata ɗan takarar wani. Ina fata an gane da kyau. Kun gane ko? Saboda ai in ka aibata ɗan takarar wani, shi kuma sai ya ƙyale naka, kai kuma duk quality na kai ma ka ja mai ne, ka ja mai suka da aibatawa. Saboda haka ka tallata naka, ka faɗi quality sa. Ina fata an gane da kyau. Kowa ya tallata nashi, faɗi quality sa. Lallai sai ka aibata wani, sai ka ci mutuncin wani, sai ka ma wani ƙarya, ka siyo laifi a kasuwa ka yaɓa ma mutum don ka goga mai bakin jini. Ka san tsakaninka da Allah ba haka yake ba, kar ka fara. Saboda haka duk wanda shi mana wa man da'a da'awa kadhiba, duk wanda ya je yayi da'awa, ya kirkiri magana ta ƙarya, amma manufarsa li yatakaffara biha, don ya samu dukiya mai yawa, don ya samu kuɗi, don ya samu gindin zama a wurin oga. Oga ya kyau ai, ya zama ba mai cewa ayi ko a bari sai shi. Lam yazidhu Allahu illa qilla, ba abin da Allah zai kara mai sai karanci. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafi musu kurakuransu. Allah ka taimake mu ka sa mana su a gidan aljannan Firdausi. Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah, idan ajalin su ya zo, Allah ka sa su cika da imani. Allah, muna roƙonka zuriyar mu, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka haɗa mu da su a gidan aljannan Firdausi. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu abinci. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, wannan zaɓe da muke tunkara, muna roƙonka Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Allah, shugabanni na gari. Ya Allah, shugabanni na gari. Ya Allah, duk wanda kasancewa ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne a wurin mu, Allah, in yana kan mulkin ne, Allah ka mai tuban rogo. Allah, in yana kan mulki, Allah ka mai tuban rogo, a zazzage shi har sai ya Ubangiji. Allah, muna roƙonka duk wanda kasancewa ba alkhairi ba ne a wurin mu, Allah ka masa tuban rogo. Allah, ko yana kan mulkin nan, Allah ka mai tuban rogo. Allah, muna roƙonka duk wanda kasancewa alkhairi ne a wurin mu, Allah ka tabbatar da shi. Allah, in bai da mabiya, Allah ka bashi mabiya. In bashi da kuɗi, Allah ka bashi kuɗi. In bai da mataimaka, Allah ka zama gatan shi. Allah ka zama mai taimakon shi. Allah, duk wanda kasancewa manufansa ya zalunce mu ne, ya cuce mu, ya gina kansa da iyalansa, Allah muna roƙonka duk ƙarfin jijiyar shi Allah ka sara ta. Allah, duk ƙarfin magoya bayan shi Allah ka karya su. Allah, duk abin da yake takama da shi, muna roƙonka Allah ka arshi. Ya Allah, ka turutsa shi, ka kunyata shi. Ya Allah, duk abin da yake nema, Allah kar ka bashi dan ya zalunce mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya saka alkhairi. Kai wa mutane bayani. Cewa ga wanda a samu.